Mace mai haila tana iya taɓa waya ta karatun Qur'ani? Eh, za ta iya kan kauli mafi inganci. Ɗaukar Qur'ani da ke cikin waya ba kamar ɗaukar Qur'ani ne na mushaf ba, saboda na cikin waya bai da hukuncin Qur'ani. Misali yanzu in ka fashe waya baka ganin Qur'ani. Sabanin wanda yake haka, in ka taɓa zaka gan shi, ga kana iya taɓa harafi, kana iya taɓa nahanu da sauransu. Amma wancan na cikin waya ba haka ba ne. Yanzu zaka fashe wayar ka ce ka zaƙi Qur'ani, baka iya ganin shi. Don haka kamar wanda aka hardace ne. Kaga wanda aka hardace babu iskali domin yana cikin kai. Ko ka kashe ko ka fashe kan Alaramma baka ganin Qur'ani. Zaka ce bai ka fara buge kan Alaramma Abdullahi Wurno a hito da hizo 60, babu shi, ko kai baka gani. Don haka na waya yana da bambanci. Don shi wayar ka ko tana da Qur'ani, kana iya shiga da ita toilet, kana WhatsApp, kana bisa toilet, duk da akwai Qur'ani cikin ta, saboda babu shi. Sai ka buɗo shi ne akwai shi. Yanzu a cikin wayat in ka buɗo inda Qur'ani yake, kayi laifi, kana cikin toilet, ba za ka buɗo ba, ba za ka kamo recording inda yake ka danna ya zama ajiya ba. Amma yana nan cikin app yake, kamar yadda yana nan cikin kanka, kana iya shiga cikin toilet, ba shi kake karantawa ba. Wallahu ta'ala alam.
Mara.